Bayan yaduwar labarai dangane da kama mahaifiyar Rara, yanzu jami'an tsaro sun ci nasarar kama mutum biyu da ake zargi da hannu dumu-dumu dangane da wannan lamari. Amma dai ana nan dai ana bincike kan wannan lamari. Kamar yadda DCL ta Hausa ta ba mu jawabi dangane da hakikanin yadda aka kama mutane biyu da kuma al'amarin da ake ciki yanzu tun bayan garkuwa da mahaifiyar ta Rara zuwa yanzu, da kuma matakan da ake shirin ƙara ɗauka dangane da ƙoƙarin fito da wannan dattijuwa. Kamar yadda kowa ya sani dai, yau ne dai aka tashi da mummunan labari dangane da garkuwa da mahaifiyar mawaƙin nan Dauda Kahutu Rara, a inda 'yan bindiga suka shigo har cikin wato ƙauyen inda mahaifiyar tasa take, aka yi garkuwa da ita ba tare da sanin ina aka dosa da ita ba. Zuwa yanzu dai DCL Hausa ta bada jawabi, kamar yadda za mu sa muku jawabin dangane da makoman yadda binciken ya kaya, ko kuma binciken da ake kan yi domin ganin an kuɓutar da ita. Bari mu baku da wannan jawabi na DCL Hausa.
Sunana ASP Abubakar Sadiq Aliyu, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina.
Wani hali ake ciki dangane da rahoton da ake magana cewa kamar waɗansu 'yan bindiga sun yi garkuwa da ainihin mahaifiyar mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara?
To, alhamdulillahi, a halin yanzu a rundunar na nan tana faɗaɗa bincike akan wannan abu da ya faru, kuma cikin yardar Allah akwai mutane biyu da muka yi nasarar kamawa wanda ake zargin su da hannu a cikin wannan aikata wannan aika-aika. To, alhamdulillahi, ana nan ana ƙara faɗaɗa bincike, kuma duk wani ƙarin bayani da ya ɓullo a sakamakon bincike, in Allah ya yarda za mu sanar da manema labarai.
Su waɗannan ainihin waɗanda aka yi magana cewa kamar an kama mutane guda biyu da ake zargi, ya zuwa yanzu suna ina?
Suna hannunmu.
Kun fara samun waɗansu bayanai daga gare su ne?
A'a, ana kan binciken, inda wani ƙarin bayani insha Allah za mu yi shirin.
Akwai haske a cikin tahiyai?
Ana kan bincike, da abin da kenan bincike bayyana za mu sanar da ku insha Allah.
Ya rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu labarin wannan garkuwa da ainihin ita wannan dattijuwa?
To, a daren yau kenan da misalin ƙarfe 1:30 muka samu rahoto cewa wasu da ake zargi masu sata da garkuwa da mutane sun shiga gidan ita wannan baiwa Allah da ke garin Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja, inda suka sace ta kuma suka yi garkuwa da ita. Da samun wannan rahoto, jami'inmu da ke kula da wannan yanki ya jagoranci wato muƙarrabanmu na 'yan sanda zuwa wannan guri da zummar daƙile wannan yunƙuri nasu da kuma kuɓuto da ita wannan baiwa Allah.
To amma waɗansu bayanai kamar suna magana cewa kamar akwai masu gadi a wurin, jami'an tsaro ne ko kuwa dai 'yan banga ne?
Ba jami'an tsaro ke gadin gurin ba, amma dai a halin yanzu muna ƙara faɗaɗa bincike. Duk wani abin da bincike ya bayyana, insha Allahu ba za mu ƙasa a gwiwa ba gurin sanar da.
Ya zuwa yanzu kamar ana magana yammacin Juma'a, wani hali ake ciki dangane da ainihin daga can yanki ko kuma ainihin gidan da aka ɗauki ita wannan baiwa Allah ɗin?
Alhamdulillahi, muna nan muna faɗaɗa bincike, kuma jami'anmu na wannan guri suna duk wani abin da ya kamata na dangane da binciken da kuma tsaron lafiyoyi da dukiyoyin al'umma kamar yadda aka saba.
Ana cewa kamar baya bata da kaɗan, kamar nan da zuwa wani lokaci ake kyautata zaton kubuto da ainihin ita wannan baiwa Allah?
Kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha tamu, CP Aliyu Abubakar Musa, a tuni ya tura da dakarai wannan guri domin a gaggauta kubuto da wannan baiwa Allah cikin ƙoshin lafiya.
Eh, dama na ga sanarwar da wato kwamishina na tsaro na jihar Katsina yake magana cewa an baza jami'an tsaro a cikin waɗannan dazuka domin ganin cewa an ceto ta. Wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da waɗannan jami'an tsaro da ake magana cewa an baza?
Saboda yanayi na tsaro, abinda zan iya faɗa maka shine mun ƙara tura jami'ai daga nan babban headquarter zuwa wannan guri da zummar a kubuto da wannan baiwar Allah cikin ƙoshin lafiya. Kuma a shirye rundunar take da aiki da duk wani mai ruwa da tsaki, wasu masu ruwa da tsaki a wannan harka ta tsaro a wannan jiha domin a samu nasarar kubuto da wannan mata a kuma ƙara tsaurara tsaro a wannan yanki.
A kiyasi kamar jami'an tsaro su kai nawa da aka baza domin ceto ita wannan baiwa Allah?
Saboda yanayi na tsaro, abinda zan iya faɗa, jami'ai da dama mun tura su wannan guri da kuma kayan aiki. Kiran mu ga al'umma, musamman al'ummar jihar Katsina, shine da ci gaba da bamu gudunmawa da haɗin kai domin mu gudu tare mu tsira tare a wannan yaƙi da muke yi da sata da garkuwa da mutane da kuma duk wani nau'i na laifuka a wannan jiha tamu.
ASP Abubakar Sadiq Aliyu, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Katsina, DCL Hausa ta gode da ka samu lokaci ka ansa mata waɗannan tambayoyi.
To, na gode.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.
Bayan Bayan haka, mutane na ci gaba da tufa albarkacin bakinsu dangane da sace mahaifiyar Rara da aka yi a jihar Katsina. A inda ɗaya daga cikin 'yan social media da ake kira Barra Almadani ya yi jawabi, a inda yake cewa: "Na zub da hawaye da irin kwamen da na ci karo da shi mutane ke yi a ƙarƙashin jaridu da aka sanar da garkuwa da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rara. Kaso 90 cikin 100 na masu kwamen sun nuna jin daɗinsu da garkuwa da mahaifiyar mawaƙin. Sai dai na zauna na yi shiru nake ta tunani me ya kawo haka. Sai zuciyata take karanta min cewa yana da alaƙa da irin kalaman da Dauda Kahutu ke yi don gyara ƙarshen miyarsa a wajen Tinubu." A watannin baya Dauda Kahutu Rara ya yi maganganu a kan sha'anin tsaro, har yake bayyana cewa an sami tsaro sosai a lokacin Tinubu sama ma da lokacin Buhari, wanda maganganun nasa sun tada zaune tsaye, a inda mutane suka dinga cece kuce dangane da wannan kalaman nasa. A wannan lokaci ma ya bayyana ma bai damu ba kuma ko a jikinsa, a inda mutane suka ci gaba da tar da Allah wadai da maganganun da yake yi, tare da kasantuwar ya san ga yanayin yadda ƙasar take ciki. Hausa ana cewa idan kaga ana cewa igiya ta yi tsada, to uwarka bata faɗa rijiya ba ne. Ya ce sai zuciyata take ta faɗa min watakila yana da alaƙa da wannan ya sa mutane ke furta mummunan kalamai akan ibtila'in da ya faru da mahaifiyarsa. Wato da farko mun mika saƙon Allah ya bayyana ta ya kuma kare faruwan haka. Abu na biyu, wannan lamari na garkuwa da mutane ya isa ya zama darasi ga manyan Najeriya da masu ɓoye gaskiya don gyara ƙashin miyarsu, su gane cewa Allah baya bacci. Allah yana da hanyoyi daban-daban na kama ɗan adam. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu ta Najeriya. Wannan shine da jawabin da wannan bawan Allah ya yi, wanda kuma yana ɗaya daga cikin dalilai da yasa mutane suke nuna wa Rara adawa da kuma nuna ko in kula dangane da wannan ibtila'i da ya faɗa masa. A nan da ya za mu iya cewa gani ga wane ya isi wani tsoron Allah. Lura da yadda ƙasar ta rincaɓe ta rikice, yana da kyau dukkanin al'umma mu dawo mai tuntuntuni mai nazari dangane da yadda za mu gyara ƙasar mu don kowa ya zauna lafiya. Idan muka ci gaba da nuna son zuciya kan cewa in jifa ya wuce ni ya fada kan uban kowa, to za a daɗe ba a magance matsalolin tsaro a wannan ƙasa ba. Ko shakka babu, ba mu da matsalolin da suka fi damun mu a wannan yanki na sama da tsaro. Amma da dama 'yan arewa sun yi mukus sakamakon abubuwa da suka danka daga hannun 'yan siyasa, wanda hakan ya sa wasu malamai suka rufe bakinsu. Wasu 'yan siyasa da sarakuna ya sa ba sa iya katabus duk abin da zai faru da talaka a ƙasan nan. Babu wani motsi sai dai roman baka. Wannan ko shakka babu ya taka rawan gani wajen ganin cewa tsaro bai samu ba a cikin yankunanmu. Wannan ina fata zai zama darasi ga sauran al'umma, talaka da masu kuɗi.